To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holan masu laifi daban-daban har mutane 259. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu A. Sani ne ya yi holan a harabar helkwatar rundunar 'yan sandan da ke unguwar Bompai a Kano. Cikin mutanen da aka kama akwai masu aikata laifin fashi da makami guda 45, sai masu garkuwa da mutane mutum 8, sai 'yan damfara guda 28 da masu safarar miyagun ƙwayoyi mutane 8. Sauran su ne 'yan daba guda 146, sai masu satar ababen hawa kamar motoci, babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu da kuma babura masu kafa biyu. Haka kuma rundunar ta ƙwato muggan makamai da suka haɗar da bindiga ƙirar AK-47 da sauran bindigu na gida da na waje.
Sannan akwai codeine kwalabe guda 82 wadda su ma mun nasarar samun gano su ko muka kama wadda suke amfani da wayannan. Akwai wuƙaƙe da makamai waɗanda 'yan daba suke amfani da su, muna da 84 wadda 'yan daba suke amfani da su. Sannan akwai wayoyi guda 73 wadda aka yi amfani wajen aikata laifi kuma aka ƙwace wasu wadda muka gano su. Sannan akwai masu damfara waɗanda su ma muka samu POS machine wadda ake hadadar tura kuɗi daga cikin gare su, wadda su waɗannan masu damfara suka yi amfani da su wajen cutar da jama'a. Sannan mun samu sim card kusan guda 985 na MTN, sannan akwai guda 46 na Nine Mobile, akwai guda 16 na Airtel da kuma ATM cards guda 7. Sannan mun yi nasarar samun talabishin, akwatin talabishin da laptop da kuma a wayoyi waɗanda su ma a nan an sato ne daga wasu wurare, kuma Allah ya ba mu nasara muka gano su.
Mujallar Matashiya ta zanta da wasu daga cikin mutanen da jami'an 'yan sanda suka kama.
Za mu yi fashi ne a wani unguwa da ake ce ma Jeli. Shi ne na farko wanda muka yi, kuma muka ga hukuma ta kama mu, da hukuma ta kama mu ma fa kai mun yi ladama mai kyau.
Mun je fahi ne, kuma fahin ma ba mu sami komai a fahin ba, tsautsayi kawai ya kai mu, kuma ba mu sami komai ba. Ba mu taɓa yi ba, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe in Allah ya yarda.
Laifin sata.
Satar me ka sata?
Wannan shiga gida.
Da me da me ka gaya bana mana?
Plasma.
Da kuma me?
Da wayoyi guda huɗu.
Da kuma me?
Da laptop guda ɗaya.
A ina kuka ɗauko?
A Hotoro.
A Hotoro?
Eh.
A ina?
Tsami wannan tsallake.
A shago ne?
A gida ne.
Gidan waye?
Gidan Alhaji Abba.
To wa ya gaya muku ku je gidan ku ɗauko?
Eh, ɗan unguwan ne. Eh, muna da dama mutane kuma su taya mu da addu'a. 'Yan uwanmu masu irin wannan abun da Allah su canja halayensu.
A ina siyarwa amma ba na sha.
An taɓa kama ka bayan kafin wannan?
Eh, an taɓa kama ni sau ɗaya.
Sunana Sani Aminu Hassan. Harka ce ta haɗa mu da shi ta addu'a, shine muka aka kawo mana. Ni direba ne kawai, tuƙi nake a mota.
Wace irin harka?
Harka addu'a.
Yaya kuke yi?
A shi yake yi, ni kawai tuƙa shi nake a mota in zan kai shi guri.
Harka ce ta addu'a ta haɗa mu da wani Muhammadu Sani, kamar yadda na faɗa.
Kai ka kunce naka mana, su biyu ne, ga ɗayan can ka kunce.
Nakan canza murya. Gashi na canza kamar yadda na yi a baya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine canza murya. Sai sayyada.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani ne ya ajiye bindiga na ɗauka sai na yi harbi. Wani ogana ne. Na koya a makaranta.
Wace makarantar?
A NDA. Ina roƙon alfarma a yaƙuri a yafe.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu A. Sani ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da bada haɗin kai ga jami'an 'yan sanda don tabbatar da tsaro a faɗin jihar.
A wannan gaba zan nuna godiyata ga gwamnati da kuma al'umman wannan jiha irin haɗin kai da suka bamu wajen samun nasarar da muke samu a halin yanzu, kuma ina roƙon su ci gaba da mana addu'o'i da bamu bayanai wadda su taimaka wajen ƙara samun nasara saboda inganta tsaro a wannan jiha kuma a ci gaba da samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jihar tamu ta Kano.
A bisa alƙaluman masu aikata laifi a jihar Kano kuwa, adadin masu aikata laifin daba ya ragu da kaso fiye da 40 la'akari da holan da aka yi a baya. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tantance mutane 14,585 waɗanda suka nemi aikin ɗan sanda a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu A. Sani ya ce an kammala aikin tantancewar, Sai dai wasu ba su halarci tantancewar ba, la'akari da mutanen da suka siyi fom ɗin shiga aikin.
Saboda akwai dai waɗanda ba su samu damar zuwa ba, aka dubi ƙa'idar wadda suka cike fom ɗin daga wannan jiha.
Jami'an na ci gaba da shigar da bayanan mutanen da suka nemi aikin ɗan sanda kuma aka tantance su a helikwatar rundunar da ke unguwar Bompai.